Tsohon gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP ya ce kudu maso gabas sun ƙware a kasuwanci kuma suna da ƙwazo, amma an bar su a baya a siyasa. Jama'a, barkamu da haka, barkamu sake saduwa a cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa muku kai tsaye da Arewa Media Recap. Ka kuma ta ku danna subscribe don samun sabon bidiyoyin da zarar mun ɗaura su. Ga cikakkun labaran. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, a ranar Asabar ya shawarci tsohon gwamnan jihar Anambra, Peter Obi, da ya amince da tayinsa na zama abokin tafiyarsa a zaɓe na 2023. Kwankwaso ya ƙara da cewa idan Obi ya amince ya amshi tikitin takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a 2023, hakan zai baiwa yankin kudu maso gabas damar cike burinsu na mallakar muƙamin shugaban ƙasa nan gaba. Tsohon gwamnan jihar Kano, wanda ya je jihar Gombe don rantsar da sababbin 'yan jam'iyyar da aka zaɓa, ya bayyana hakan ne a wata zantawa da manema labarai. A cewar gogewarsa a kan harkar siyasa na tsawon shekaru da dubunnan sanin aiki ya taimaka ga abubuwa da dama a ƙasa, wanda hakan ne ya sa NNPP ta samu karɓuwa cikin ƙanƙanin lokaci. Shugaban jam'iyyar NNPP ya ce ba ya ƙalubalantar miƙa muƙami ga wani yankin ƙasa ba ne, amma dole a yi duba da matakan lissafin siyasa da dabaru. A cewarsa, kudu maso gabas sun ƙware a harkar kasuwanci kuma suna da ƙwazo, amma ya kamata su koyi siyasa. Tsohon gwamnan ya ƙara da cewa Bola Ahmed Tinubu ya yi dabarar marawa APC baya a 2025, kuma a yau shi ne ɗan takarar shugaban ƙasa na APC. Inda Kwankwaso ya ce wannan ita ce babbar dama ga 'yan kudu maso gabas da su yi maja da NNPP game da yiwuwar NNPP ta kai labari a zaɓen 2023. Daga ƙarshe ya ce idan aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa na 2023, burinsa shi ne zai samar da wata kafa ga matasan Najeriya za su sami aiki, cika burinsu na ƙarfafa fannin ilimi da tattalin arzikin ƙasa. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, ko kuma ta ku danna subscribe don samun sabon bidiyoyin da zarar mun ɗaura su.